Sunan shi Muhammad bin Khazim Abdarir. Wannan bawan Allah yana da abun mamaki, ya makance tun yana ɗan yaro. Wasu malamai suka ce ya makance yana ɗan shekara 8, amma Imam Abu Dawud ya ce ya makance yana ɗan shekara 4. Abinda Abu Dawud ya ce kenan, yana ɗan shekara 4 ya makance. To duk da haka sai da ya zamto Imamu A'amash Suleiman bin Mihran, a cikin duk duniyan hadisi kaf, in ana maganan su wane ne masana hadisin A'amash, sai a ce maka mutum uku ne: da Sufyan al-Thawri bin Masruq, da Shu'ba ibn al-Hajjaj, sai a ce da Abu Muawiya. Ya maka ce tun yana ɗan shekara 4. Amma mu a yau a al'adarmu na Hausawa, idan mutum ya makance, an ba shi satifiket ɗin bara kenan. Haka ne ko ba haka ba? Lasisin bara shine ka makance ko ka zama gurgu, shi kenan ka samu lasisin yin bara. Kuma akwai Turawa makafi, akwai Larabawa, akwai Indiyawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, amma Bahaushe ne kaɗai yake bara. Saboda me?
A mai promotion jagora.
Saboda mun fi kowa sanin musulunci. Don wani ya ɗauka bara ma wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. In baka son ta, baka son Allah da manzo. Daga nan ka tafi har Ghana, Bahaushe ne ke bara. Kai gabar har Makka, Bahaushe za ga yana bara. Amina kaga Hausawa suna bara. Kun fahimci abin da nake nufi? To wannan abun, wato mutuwar zuciya da kuma rashin sanin hakikanin addinin ma. To Imamu Abu Muawiya ya makance, gashi ya zama wani abu a duniya. Ka ɗauki Shek bin Baz, makaho ne, yana ɗan shekara 10 ya makance, 19 ko makamancin haka. Ka ɗauki wanda yake ba da limancin Arfa shekara 30, Alu Sheikh, in banda da ya ajiye da kanshi aka fara ba wasu suna yi, makaho ne, shi yake huɗu ban Arfa tsawon shekara 30. Kun fahimci wani abin da kyau? To mu mun kasa yadda ɗan adam, kowane ɗan adam akwai bai wanda Allah mishi, yana da potential da in za a yi amfani da wannan zai amfani kanshi, amfani al'umma.